Magana ba saboda wasu dalilai. Ƙadiyyar mutanen Nijar da ta zo ta fara, ina daga cikin na farko-farko, hatta abin da yake ya ɓoye ga mutane ba su iya gane haƙiƙanin shi ba, sai da na fito da shi cewa yanke musu wuta da aka yi da rufe boda, na ce sai an bambanta tsakanin alƙitalu da alƙatulu. Na ce to ya ƙarfi mutanen Nijar an fara ba, abin da ya rage shine a je a ɗauki makami a kashe su. Na ce don suna da bambanci tsakanin alƙatulu da alƙitalu. Muka yi magana cewa ba daidai ba ne, bai kamata ba. Sannan in aka lura, muka kuma faɗa muka ce a ƙa'ida ta musulunci, duk mutumin da ya zo ko da ƙarfin bindiga ya amfani ya hau zama shugaba, to haƙura ake yi a bashi a matsayin shugaba, saboda cewa sai an cire shi, ɓannar da za ta biyo baya ya fi gyaran da za a yi. Sai muka ce shi wannan shugaban tun da ya karɓa, to a yi haƙuri a yi masa biyayya saboda zaman lafiyar ƙasa. Lokacin da nake wa'annan bayanan, su mutanen ba wanda yake cewa dan me zan dinga sa baki akan lamarin ƙasarsu, wanda a kuma daidai lokacin fa ita gwamnati daga nan ne ta ɗauki matakin ba zai kai, kuma ka ce abin da shugabanninmu suka yi ba daidai ba ne. To shi kenan a lokacin. Sannan mu muna maganan addini, su kuma suna maganan ƙasa ba, wadda mai zan dinga sa baki? To daga baya sai muka samu labarin halin da shi shugaba Muhammad Bazoum yake ciki. Ba su san cewa ba muna da hanyoyin da muke iya samun labari, ba kuma zama dole ba dan kana rayuwa a Nijar ka fi ni sanin abin da ke cikinta, kamar yadda ba dole ba ne in kana rayuwa a Najeriya ka fi ɗan Nijar sanin abin da ke cikinta. Sa kai ne. Wani yana iya zaunawa yana rayuwa a Nijar, amma ya san matsalolin Najeriya sama da wanda ke rayuwa a Najeriya ɗin. Ana iya samun kuma ina rayuwa a Najeriya kuma kana Nijar, kuma na fi ka sanin matsalolin Nijar ɗin. Ana iya samun haka. To sai muka zo sai muka ji labarin cewa ga halin da shugaba Muhammad Bazoum yake ciki. Dan Allah ku duba ku gani, ku yi adalci kamar da na faɗa. Wanda shi yake tsare ka idan kana tafiya a ƙasa a mota, shi yake tafiya a ƙasa. A ƙa'idar juyin mulki idan za a yi, mafi yawanci manyan shugabannin sojojin ƙasa su suke haɗuwa. Idan aka ce an taho fadar gwamnati za a yi juyin mulki, to wanda yake tsare da kai da shi ya kamata a ce an fafata, an yi bala'i, wataƙila wajen ƙoƙarin yadda zai kuɓutar da kai shi yana iya rasa rayuwarsa. To sai zamanto shi a matsayinsa na soja akwai sojojin da suke gaba da shi a ƙasar, sai amfani da damarsa ta shugaban fadar gwamnati sai zo sai juyin mulki. To sai muka ce su duba Allah, ɗan uwansu ne musulmi. Abin da ya sa hankalin mai tashi, ba mu da wata alaƙa babba tsakaninmu da mutanen Nijar da ta wuce ta musulunci. Kuma duk wanda ke rayuwa a Najeriya, rigingimu sun sha faruwa tsakanin ɓangaren Yarbawa da ɓangaren Inyamurai. Wani lokaci mutumin Nijar ne zai yi abu, amma idan sun tashi za su ɗauki mataki, babu ruwansu. Duk hukuncin da za ba ma ruwansu da cewa daga Nijar yake, a'a, kawai duk hukuncin da za su yi wa wanda suke ganin daga musulmi wa daga arewa yake musulmi, shi za su yi ma, ba ruwansa da wai daga Nijar yake. To sai muka samu labari halin da yake ciki, inda yake rayuwa an yanke masa wuta, ba ruwa, lafiyayyen abinci ba samu yake ba. Sai muka ce a duba Allah a gyara wannan lamari. Wallahi yau Juma'a ko daga ranar Alhamis da muka yi karatun, ina ganin Laraba, kowace rana ne karatun Talata, wannan saƙon ya fita Alhamis, to Juma'a, Alhamis da yamma da daddare, na rantsi da Allah na samu saƙo sama da mutum 100 daga mutanen Nijar. Kuma ba wai mutanen da ina da namban wayarsu ba ne da ina da alaƙa da su, bari su turo min a babi na nasiha, duka ban san su ba ko mutum ɗaya ba wanda nake da namban wayar shi. Lokacin ne na faɗi maganar da shi yake ganin bata mai ba. Wala mala haka suke, wani ya kira, in na kira an mun fara magana da shi ya faɗi maganganun banza. Akwai waɗanda wallahi zagi suke turowa da shi, saboda na faɗa na ci abin da waɗannan sojojin suka yi Hanyar da suka tsare shugaba Muhammadu Bazoum akwai zalunci a ciki, ba daidai ba ne. Kuma na ce su duba Allah, su duba ɗan uwansu ne musulmi. A ƙa'idar juyin mulki idan an yi, kowa ya sani akan baka dama ka fita ka bar ƙasa da iyalanka da komai. To da suka zo suka ce ma labaran da na zo ina faɗa, na zo na faɗa abin da bani da ilimi akan shi, labaran Faransa ne, waye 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 waye. Sai ga shi da mai alfarma sarkin musulmi da sun ji su sun ga Bazoum ɗin ido da ido, kuma ababen da duk na ba da labari na shi yana faruwa da shi. Duk wanda ya kalli firar da aka yi da Janar Abdulsalam a BBC ya tabbatar da cewa abin ya faru. Kun ga sun bar shi a inda yana rayuwa babu wuta, shugaban ƙasa fa. Don girman Allah, ko ni ko kai yanzu aka ajiye mu a inda babu wuta muna rayuwa, kana shugaban ƙasa, don Allah akwai cin mutunci da musguna ko babu? Eh, shugaban ƙasa fa. Janar Abdulsalam suka roƙa, suka ce don Allah suna roƙo a bashi a dawo da wuta a inda yake rayu da wutan NEPA. Cewa suka yi ba za su dawo da wutar ba sai ran da Najeriya ta dawo da wuta. To mu kaddara cewa Najeriya ta yanke wuta, ko da za a yanke wutan Najeriya, da Allah sai da aka yi mitin da shi Bazoum ne sannan aka yanke ta, ko shi ma wayewar gari kawai ya ga an yanke wutar? Sannan abu na biyu, da babu wutan Najeriya a akwai wuta ta cikin Nijar. Wani dalili ne ya sa raguwar 'yan ƙasa ya halatta gare su su a ba su wutar, amma shi Muhammadu Bazoum aka haramta mai amfani da wutar? Wani dalili ne? Sana abu na uku, ɗansa da ya shigo karatu yake a ƙasar waje, ya shigo abin ya ritsa da shi, roƙon alfarma yake yi cewa don Allah a bar ɗansa ya koma makaranta inda ya fito, an riƙe dan an hana shi. Su ba su san cewa ba a musulunci wala taziru waziratun wuzra ukura tana nan ko ba ta nan? Ko da laifi baban yi, dan Allah ya kamata a hukunta ɗan da laifin baban? To dan me suka kama ɗan suka tsare bayan shi bai da alaƙa da abu? Sannan ana cikin wannan yanayin fa, a dole lokacin da abin ya faru ana ƙoƙarin ya za a yi sulhu, suka ce sun kama shi da cin amanan ƙasa kuma za su kai shi kotu. Kuma suka sarraha suka ce idan ECOWAS ta kawo musu hari sai sun kashe shi. To wai kuma wai su waɗannan mutanen wai su ne suke cewa wai mun je mun shiga lamarin ƙasarsu ba mu san kwan ba. Na ce ku ai ba ku isa ba ai. In muna iya kallon shugabanninmu daga Najeriya sun yi ba daidai ba a kanku, mu ce sun yi ba daidai ba. Ƙaryar wani ta sha ƙarya ya ce wai shi shugabansa tunda ba shafaffe ba ne da mai ya yi abin da ba daidai ba kuma ya ce ba za mu faɗa. Kuma muna faɗa da babban murya su ji. Wannan yanayin da hukumomin Nijar suka ɗauka akan shugaba Muhammadu Bazoum, na rantse da Allah, ko ka yadda ko kada Allah ya sa ka yadda, zalunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zalunci suka mai. Sun karɓi mulki, eh sun karɓa. Sun ce ba za su dawo ba, eh ba za su dawo da shi. To ku bar shi ko a Nijar ne ya rayu yadda kowane ɗan Nijar yake rayuwa, rayuwa tawa ta mutunci. Wannan haka ya kamata a ce sun mai. Saboda haka wannan shine abin da muka faɗa, suka zo suna ta zage-zage, suna cewa wai ana katsalandan akan lamarin ƙasar su. Mu muna maganan addini, ko kuna mana maganan ƙasa? Ko sanda muka damu da lamarin ku, mun damu da saboda ƙasar ku ne, ko saboda ku ƴan uwanmu ne musulmi yasa muka damu da addini da ku? Ba saboda addinin ba ne yasa muke ganin cewa wato wanda yake rayuwa a nan in addini bai haɗa mu da shi ba ya fi mana kun fi mana muhimmanci ku da addini haɗa mu da ku sama da wanda muke rayuwa da shi a nan addini bai haɗa mu da shi ba, ko kuwa? Saboda wannan ka'idan walakin la tuhibbuna nasi, mutane ba sa san wa, ba sa san nasiha. Kuma nasihar ma in za ka yi suna so ne kowa sai ya yi daidai da son zuciyarsa. Shi yasa ga Allah ya ce wala wattaba al-haqqu ahwa'ahum. Da Allah subhanahu wata'ala yana bin son zuciyar mutane ya saukar da wahayi, to ai da yanzu sama da ƙasa ta riga ta lalace kawai. Allah ta'ala ya sa mu dace.